Asalin shi wannan ta'addancin ya aka yi ya samu asali? Na biyu, wace irin illa ta'addancin yake iya wa al'umma ɓangaren rayuwarsu da ɓangaren tattalin arzikinsu, sannan suwa suke amfanuwa da ta'addancin?
'Yan tsirarun mutane waɗanda ba su wuce yatsun hannu ba daga cikin Fulanin jeji waɗanda suke ɗaukar makamai suke yaƙar mutane. Na'am, ba su wuce yatsun hannu ba, kai ba ma su kai yatsun hannu guda ba, duka ba su wuce yatsa guda ba in an kwatanta da yawan mutanen yankunan da suke yi wa ta'addanci, wato Bello Turji da tawagarsa da ire-irensu. Suna ci gaba da janyo cece-kuce tsakanin al'umma game da hanyoyin da za a bi a kawo ƙarshen matsalolin ta'addancin su. A jiya mun gabatar muku da jawabin wani malami wanda matashi ne ya fito yana tsaye a cikin wata gona yana martani kalma-kalma, yana rushe shubuhohi da hujjojin da wasu suke kawo na a yi sulhu da 'yan bindiga shine mafita. Mun ji maganganunsa, mun ji nasa dalilan. To yau kuma muna tafe da jawabin wani malami wanda ya ɗauko bayani tun daga farko, ma'ana yadda wannan ta'addanci ya fara da yadda ya tike da irin labaran da ya iya kawowa domin su ƙarfafi hujjojin da zai kafa a cikin maganganunsa. Wannan bidiyon yana ƙunshe da wasu labarai masu ɗaukar hankali game da tarihin ta'addancin 'yan Fulanin jeji waɗanda suke addabar al'umma a halin da muke ciki a yanzu.
Ya yi ɓanna, sai a je a kama Bafulatani a zo a yi hukunci. To wani lokaci wurin hukuncin sai ya zama ba a yi hukunci yadda Allah ya ce ba, domin ɓangarori da dama suke amfanuwa da wannan. Na farko, hakimai na ƙauye sun ba da contribution wurin hasuwar wannan wutar ta ta'addancin da ke faruwa a yanzu. Farko kenan. Sai a kawo, sai a yi hukunci, a ƙwaci kuɗi ko a sa a sai da shanu da sauransu. Na biyu, jami'an tsaro na ɓangaren 'yan sanda, sai a ja shari'a a yi ta wahalar da mutane, a karɓi kuɗi ga wannan, a karɓi kuɗi da wannan. To wannan yana daga cikin inda abin ya fara farko-farko. Ƙarshe sai wani abu ya shigo, sai a samu waɗansu su je su sata shanuwa. In an kama, jami'an tsaro su kuma za su karɓi kuɗi, su ma wasu daga cikin hakimai ba gaba ɗaya ba, su ma jami'ai ba gaba ɗaya ba, su ma sai su yi amfani da wannan dama su taci kuɗi. Asalin yadda abin ya fara, waɗanda ke kamo shanun cikin kowace ƙabila akwai su, ana samun su cikin Fulani. Fulani suna zuwa su ɗauko dabbar Fulani 'yan uwansu, ko dabbar wasu waɗanda ba Fulani ba, buzaye. Buzaye na yi su zo a sayar da ita da arfa. To shi yasa a farko farkon matsalar sai zama ta shahi waɗannan mutanen da ni faɗa. Shi yasa za ka ga duk inda an ka tura jami'an tsaron da na je na yi bincike na ƙwarai, cikin waɗanda ake kashewa za ka isko akwai wasu masu sana'ar fawa, sannan akwai wasu kuma waɗanda su kuma Fulani ne, sannan akwai wasu waɗanda su kuma mashaya ne na gari, wanda dama mafi yawa su ake ɗauka matsayin informant. Farko da su ake sayar da dabbobin, in an ka sato su ake ba, wani lokaci ma 'yan caca ne, sai a sato sai su samu kuɗi. To inda matsalar ta samu ta girma, lokacin da wannan matsalar ta zo ana satar dabbobi, ana satar kaza, da aka zo wurin ɗauka 'yan sa-kai, nan ma sai aka yi kuskure. Kuskuren da an kai na farko, ba a tantancewa wa ya kamata a ɗauka. Ai jami'in tsaro ya kamata ya zama mutumin kirki. To ma sai a samu mashayi ko a samu ɓarawo wanda shi ya saba sata cikin gari, sai ya zo ya ce ya shiga sa kai, kuma shi kenan ba wata tantancewa sai a ɗauke shi. Ko ɗan tauri. Kaga daga cikin matsalar da annan, wani zai shiga sa kai don dama yana da alaƙa da masu sata, to ya zama da shi ake biyar sai, ya an yi sata da shi ake tafiya. Ni na sa a yankinmu a Gudu, akwai wanda shi ya ba da yanda za a ɗauki wani basarake na nan, shi ya kawo shi garin, shi ya yi mai aure ya ba shi gida da komi, amma wallahi da shi an ka zo an ka ɗauke shi. Ko ba Bafulatani na ba, ya sa rawani ya rufe sadda an ka zo ɗoka te. Kuma bayan an tahi da shi, wallahi da sahe da shi an kai ta yawo, shi a gidan gaba inda za a bi, ta inda sun ka bi, a je a kamo su. Ba kan musu ba, da shi ake zuwa, ya za a haɗa kuɗi, an ka haɗa kuɗi suwa za su je su kai, an ka ba da kuɗi an ka kai. To da Allah ya tashi tona mai asiri, sai da an ka ɗauki wasu cikin waɗanda an ka ɗoka, sai guda ya ganai, kuma sai Allah ya ƙaddare ya kutto ya tsero. Yana zuwa kwaɗi da ran nan ya bar garin ya tsere, har yanzu ba a san inda yake ba.
To kaga matsalar kenan tana da faɗi ƙwarai. Kowane irin nau'in me mutane akwai ciki. Sadda matsalar ta fara, ita gwamnati ba ta ɗauke ta da daraja ba. Dan dalilai da yawa. Dalili na farko, akwai samun kuɗi cikin harkar. In ce samun kuɗi, ba 'yan ta'adda ka ba gwamnati kuɗi ba, amma tana kwasa kuɗin al'umma, sai a yi amfani da matsalar tsaro sai a sace kuɗin. Alhamdulillah, na ya zama darakta social na local government. Lokacin da muna daraktoci, duk local government ɗin da adda insecurity, akwai kuɗin da gwamnatin jiha take warewa ta ba wannan local government. Wani lokaci ana ba da miliyan 5 duk wata na insecurity kawai. To na sa akwai ciyamomin da matsalar insecurity garinsu ba ta kai ko'ina ba, amma da an yi abu ɗan kaɗan sai a ba 'yan social media, sai a ce su yaɗa, sai ya zo nan a hasa wuta cewa shi ma sai an sa local government ɗitai tana cikin masu matsalar tsaro, da a bashi wa'annan kuɗin wa'anda ake basuwa. To haka su ma jihohi suke, suna samun kuɗin shiga, akwai kuɗin da ake keɓewa ana amfani da su da matsalar tsaro. To wannan yana daga cikin abin da ya sami matsalar ba za ta yi saurin ƙarewa ba. Kamar yadda an ka faɗa kuma, akwai kautar da hankalin al'umma ciki. Da a kautar da hankalin al'umma a je a yi wasu abubuwa. To abin da zai baku mamaki ma, ka gane cewa abin kamar ana programming ɗine na. Yanzu ba a yi matsalar Boko Haram ba? Mafi yawan 'yan Boko Haram bare-bari ne ko ba bare-bari ba? To amma ka taɓa ganin wani babarbare wanda an zaune a wani gari a ce ɗan ta'addana kawai a je a kashe shi? Ka taɓa ganin haka nan? Ba a ma ɗauki wannan ba. To amma yanzu wata da sisa ce shi aka shigo da ita. Idan aka ce Fulani, an ka ce 'yan ta'adda suna ɓangare guda, to matsalar ba za ta yi ƙarfin da ake son ta yi ba. Amma idan aka haɗa ƙabilanci, aka ce ai yanzu ƙila wata ƙabila ita ce 'yan ta'adda, to yanzu ba gwamnati ɗaya ba, zai zama mutane gaba ɗai hankalinsu zai koma wurin wannan ƙabila ɗin. Hankali ya koma can yanzu, to za a yi sauƙin me karkatar da hankalin al'umma. Me karkatar da hankalin al'umma? An san bayan da za a yi ka raba Bahaushe da wanda Bafulatani, kamar yadda Bafulatani shi ma bai iya raba kai ne da me da Bahaushe. Inda za ka fahimci abin da aka zo aka ce ƙabila kaza, farko yanzu bihilla ce wanda addaji babu shi, ba cikin gari yake ba, ba ya san wanda adda kuɗi cikin gari? Bai san wanda adda kuɗi ba. To amma yanzu sai a je gida Alhaji wani, sai a ɗaukai ko a ɗauki ɗanai, sai a je da shi daji a kira kai. Akwai wanda zai je ya sai da abin nan dabba te. An ka zo sai a ɗauki wani, an ka ɗauki ɗan uwa nai, ya ce bai da kuɗi, sai a ce ai ka je ka sayar da shanuwa naira kaza, naka kuɗi na nan wuri kaza, ka je ka kawo su ka karɓa. Don Allah, wanda addaji ina ya sa an sayar da shanuwa? Wa ya faɗa mai? Dole Bahaushen da a cikin gari. To ashe kaga ya kamata in za a yi magana, a yi magana ɗan ta'adda duk inda yake, ba wai a karkata ga wata ƙabila guda ta Bahaushe ba, ko a karkata ƙabila guda ta wane a ce su ne kaza. A kai a lalaba ina matsalar take da a yi ƙoƙarin magance ta. Bari in faɗa muku abin da ya sa ni ce da yawa daga ciki akwai sakacin shugabanni. Yanzu akwai matsalar da ke faruwa a yankunanmu, Gudu, Tangaza, wani yanki na Silame. Ba na magana banditry ɗin gana abin da 'yan ta'adda ba. To mu da akwai 'yan ta'adda wannan yankin, to ma sai aka samu wasu waɗanda ake kira Lakurawa, su ba Fulani ba ne. Mafi yawansu za ka ga ko dai buzayi, don mafi yawa ma waɗanda aka kashewa za ga ko kaciya gaba ɗaya ba su da. Mutanen Mali na, mutanen da mutanen Burkina Faso da wasu mutane na Nijar da sauransu. A su da suka zo nan ƙasar tamu a wayannan dazuzzukan, farkon abin da sun ka fara wa al'umma cewa sun zo don su yi yaƙi da 'yan ta'adda, za su kore 'yan ta'adda, kuma suka yi haka ɗin, don duk inda bandit yake a cikin wayannan dazuzzuka sai da sun ka shiga sun haka na kashewa, sun ka kora na korawa. An fahimci abin da nake so in faɗa? To su daga cikin matsalarsu farko sun zo mutane da gwadin cewa kamar suna da addini ko addini a manufarsu. Da yanzu ma abin da ke faruwa a yankunan mu, in suka kama ka kana aske gemu gaba ɗai, to.
To za su yi ma faɗa su sa ka dole sai ka aje gemu. In su ga wandonka yana ja ga ƙasa, za su yi ma magana dole ka ɗage wando. Amma kun san matsalar kuma, shekaran jiya rana Ladin da ta gabata sun kai mauludi, kuma sun kaɗu sun kai mauludi, kuma an taru ƙwarai. An gane ko? To kaga wanda ya ce ka ɗage wando, ya ce ka aske gemu, in wani zo sai ya ce to kaga 'yan Izala na ko Ahlus Sunna ne. To ma kun sun yi mauludi. Sannan na gaba kuma, in so a gane ka za a anshi wayarka a lalaba, in an ji waƙa to za ka kwanta a yi ma buloli, za a zane ka a goge waƙoƙin, a ce ba a sauraren waƙa. Shekaran jiya ranar Larba sun shiga kasuwa ta garinmu ranar Larba, wagga Larba da ta wuce ta banda jiya, suka bi makamai. Ai duk bandit da gani ba su da makaman da a gare su. Sun shiga garin nan gari, da suka shiga sai suka bi shaguna, duk mai shagon da ke sayar da sigari sai a tattaro duk kaya, sai a je a banka musu wuta a ƙone. Kuma akwai rahoton suna yasa sun sani, gwamnati ta sani da sauransu, duk an san da wa'annan. To kaga tun suna 'yan kaɗan, farko sun zo, da suka zo cikin garin Balle da rana suka shiga gidan sarki, sun ka kama shi, sun kwantar da shi, sun ka yanke shi. Sun ka dawo suka shigo garin Balle, suka zo inda base na sojoji yake, sun ka ɗauki motar sojoji tare da alburusai da manya-manyan makamai, sun ka wuce da su, ba a kama su ba. Kuma suna zuwa garuruwa da yawa. Ka yanzu maganar da nake yi muku, akwai garin da suke zuwa an samu matsala sai suke hukunci. Za su ce ma hakimi ya aka yi hukunci, in bai daidai ba a walwale hukunci, in ya ci a hukunta hakimi a hukunta shi. In suka je ran Juma'a, suna zuwa sallar Juma'a, in suka je liman bai iya Larabci ba ko yana huɗuba yana kurarra, sai su ce liman ya shiɗo, sai wani cikinsu ya hau ya yi huɗuba ya ba da sallah. Za ce liman ko ya koma makaranta ko a kawo wani a yi mai interview, sannan a ce shi kuma ya ci gaba da bayar da sallah. To ashe kaga ya kamata tun suna farko farko a ce an ɗauki mataki. To amma yanzu ba ruwan gwamnati, sai abu ya wuce wuri sannan a zo a ce kuma za a ɗauki mataki. To wannan irin abin da ya faru da wagga matsalar, an kabar ta sai da ta girma. Wai kun sai yanzu ita gwamnati, ni a nau tunani, ba ma da gaske take faɗa da 'yan ta'addan ba. Kawai sun ga guguwa ta siyasa ta taso musu za ta ci su, don mutane ba za su ci gaba da tsura ido ana kashin su ba, ana kashe Fulani, ana kashe Hausawa. Ai wannan matsalar kowa ta shafa. Ba Fulatani an hana shi kiyo, in ba ɗan ta'adda kake ba, su 'yan ta'addan ba su bari kai kiyo, ko su je su kwashi shanunka ko su kora ka, dole ka bar daji, ko dai ka shiga a yi da kai ko ka rasa dabbobinka. To su Fulanin mu inda an na ƙwarai kai har 'yan ta'adda wallahi ba daɗi suke ji ba, kamar yadda an kai ta magana. Shekaran jiya muke magana da wani wanda a garin Galadi, kaga suna kusa da kusa inda ake ta'addancin. Ya ce wannan Halilu Sububuɗin ya tara kuɗi har bai sa abin da zai yi da su ba. Kwanan baya da gadamanan nan wasu kuɗinsa miliya 50 cikin kuɗin da ya aje, sai ruwa na taɓa sun kai hunhuna sun ka lalace. Wala zuwa ya cikin gari ya yi gina haka da shi da sojoji ne da yake cewa suka yi gina a tsakiyar gari inda kawai ake ce magarka, yassa wa'annan kuɗin ya turbuɗe, ya ce a mai da ƙasa a rufe, ya ce kuma sai ya ga wanda zai tone ƙasan nan, ya ce zai ɗebi kuɗin da an na ƙwarai waɗanda ba su lalace ba. Kuma an karasa wanda zai zo ya tone ya ɗebe na ƙwarai. To kaga abin an bari ya girma.
Miliyan 50 ga muna muna ji.
Miliyan 50 ko ga mu muna jin yunwa. Sannan kai ku bari ku jiya. Da yawa wa'yanga da ake magana cewa 'yan ta'adda ne, suna da dabbobi, kuma dabbobinsu ana kai musu dussa a daji. Tireloli tireloli, wani wanda abin ga yake faɗa min, ya ce wala su sun sani, za ga sadda ake zuwa da tireloli ana shiga ana wucewa daji ana kai dussa. Wa ke kai mai ita a daji? Kuma an san mutanen da suke hulɗa da su, wanda suke ba suna sai musu dussa suna aika musu. Allah ya shiryar da al'ummanmu. Da haka dai matsalar tsaro.
Ko dabbobin ba kwasa su ake ana kaiwa ƙasashe waje ana sai suwa ba.
To kun gani, da haka dai matsalar tsaro wala matsala ce wadda adda yawa. Dole in ana son gyaranta sai an dawo an be an koma ma addini, ya addini ya ce.
Kuma wala da yawa su ma Fulanin waɗanda an kasa ta'addancin an yi amfani da su ne da abubuwa. Na farko dai ana ganin suna da ƙaramcin wayewa. An gane ko? Waɗanda an zaune a daji cikinsu. Za a je a ɗauki mutum da Hausawa za a ɗauka tewa, za a yi kidnapping tare da su, amma an je daji an kira waya sai a ce ba Fulatani ya yi magana. Shi yasa mutane ke cewa Fulani ne. Don mafi yawa wayar da aka yi sai ka ji duk mafi yawa muryar ba Fulatani ne. Shi Bahaushe yana ciki amma ba zai yadda ya yi magana ba. Dan shi yana da wayo, zai ce shi ya yi magana an san murya ta gari, za a yi saurin kama shi. Da masu da ba su hulɗa da mutanen gari, su ko su yi magana an ji muryar su ba a ma san su ba balle a gane muryar su. To da haka aka yi ta yaɗa abin, aka yi ta yaɗa abin, har abin ya kai inda ya kai a yanzu. Da haka muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya kawo muna mafita. Da haka gwamnati ya kamata ta ji tsoron Allah ta yi da gaske. Jami'an tsaro su yi da gaske. Wala jami'an tsaro da yawansu su ma suna amfani da matsalar tsaron wurin kwasa dukiyar al'umma. Su je wurin 'yan ta'adda ya an kamo a ɗora musu kuɗi da yawa. Ai kun jiya dai da yawa kana ji ana faɗi an sha kama ɗan ta'adda sai a zo a sakai, a sake kama shi, a sake saki ne, biya yake yi ana sakinsa. Ni na ga bidiyon wani yake faɗi shi da aka kama shi ya ce wanga kamu da aka yi mai shi an na bakwai. A ce to ya aka kai ta? Ya ce na farko dai da an ka kan mai ba ma je ko ina ba tun cikin mota. Kai mu a ƙasanmu akwai wanda an ka kama. Wala da aka kan mai sai ya faɗi a garinsu a gidanai yana da kuɗi kaza. An ka je an ka ɗauki kuɗin kuma ƙarshe saki ne an kai. Akwai jami'in tsaron da ya zama a wurarenmu ya kashe mutane da yawa da sunan 'yan ta'adda. Shi ya kai garinmu ƙasanmu da an ce yana biɗakka to an ɗauki kawai Azra'ilu ne ya kira ka. Dan zai kashe ka ne kawai. Ya kashe mutane. To akwai wani wanda bawan Allah shi ma wanda shi ma ma'aikacin tsaro ne. Ba zan faɗi yanayin aikinsa ba. Shi ya san wannan jami'in tsaro ɗin shi ma gudan ya san ba na ƙwarai ba ne, shi ma yana da alaƙa da bandit. A shi wala abin da ke faruwa da yawa wasu da yake kashewa gani ne suke yi tare da bandit ɗin. Kawai sai ya kashe su ya ce ya kashe ɗan ta'adda. Har ana mamaki shi kaɗai ka buga mashin da magariba ta yi sai ya daji. Har magana akai a ce wani ɗaya bai tsoro 'yan ta'adda, wala shi ɗaya ka shiga daji da 'yan ta'adda. Ana ta ganin abin ƙwarai yake yi. Ana ta ganin abin ƙwarai yake yi. To wallahi da Allah ya tashi tona mai asiri, an ɗoke shi da can dama wannan ya yi mai rubutu ya bi kyas ne, an ɗoke shi da can an kai shi a wata lokal gamman cikin Sokoto. Wallahi da aka je wurin kama bandit sai Allah ya kaddare an ka kamo shi dumu-dumu tare cikinsu, shi ma ba cikin yunifom ba, cikinsu an ka kamo shi. Aka zo da shi a kai shi can su a bugar su mi take da suna inda suke aje mutanensu sun ka ruhe shi an ka aje shi. Mu mun ɗauki ma an kashe shi gaba ɗaya. To ma kwanan baya akwai wanda yake ce min wallahi cikin WhatsApp ya gane online cikin WhatsApp. Yasa matsalar tsaro sai dai kawai a koma ma Allah, Allah ya muna maganin ta kawai. Amma la da yawa kowane ɓangare akwai ciki. Binda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ka gafarta mana, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.